Dukan godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Wanda Allah maɗaukin sarki ya shiryar shine shiryayye, Allah ka shiryar da mu. Wanda Allah maɗaukin sarki ya ɓatar, babu mai iya shiryar da shi. Ya Allah, kada ka ɓatar da mu. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda uwata da ubana fansa ne a gare shi, lalle annabin Allah ne ko manzan Allah ne. Bayan haka, ya ku waɗanda suka imani, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Kar ku yadda mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar ranku face ya sami ku kuna musulmai. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah maɗaukin sarki, ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam. Daga jikinta ya fidda matarsa, ita ce Hauwa. Daga gare su ya samar da al'umma maza da mata, ga sunan sun watsu sun cika duniya. Ku ji tsoron Allah maɗaukin sarki, wanda kuke yin amfani da sunansa ku roƙi juna, sannan ku ji tsoron yanke sumunta. Lalle Allah maɗaukin sarki yana lura da ku. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Duk sanda za ku yi magana, ku tabbatar da kun faɗi magana ta daidai. Idan kun yi wannan, Allah maɗaukin sarki zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya da'a da biyayya ga Allah da manzansa, to babu shakka ya samu rabo, rabo babba, rabo mai girma. Ya Allah, ka sa muna cikin masu samun rabo babba. Bayan haka, ya ku bayin Allah, zance mafi gaskiya shine zancen Allah. Shiriya ɗoɗar Allah. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai girma: wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya kuskura annabi ya gabar shi kuma ya yamma, ko annabi ya kudu shi kuma ya arewa, to bai cuci Allah da komai ba. Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, za mu ɗanɗana masa bala'in da ya zunguro wa kansa da kansa, sannan bayan haka mu babbaka shi a wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Wutar jahannama ta zama makoma ya munana, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ka tsare mu daga shiga cikin wutar jahannama. Wannan ayar ta nuna abin da mutum ya da shi Allah yake saka masa. Nuwallihi ma tawalla, Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa. Shi yasa duk abin da kake so Allah ya yi maka, to yi wa Allah irinsa, domin irin abin da kai da shi Allah zai saka maka. Allah ya ce in tansurullaha, in kun taimaki Allah, yansurkum, zai taimake ku, abin da kuka yi shi zai muku. Allah ya ce wa aufu bi ahadi, ku cika alkawarin da kuka yi mun na bauta mun, ufi bi ahadikum, ni kuma zan cika alkawarin da na muku na sa ku aljanna. Allah ya ce faskuruni, ku tuna ni ku ambace ni, azkurkum, zan tuna ku in ambace ku. Idan kai wa Allah makirci, Allah ya mai maka da makirci. Wa yamkuruna wa yamkurullah. In kai wa Allah kaidi, Allah ya mayar maka da kaidi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. In ka manta da Allah, ya manta da kai. Nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, shi ma Allah sai ya manta da su. Ba mantuwa irin taka na abu ya fita da kwakwalwarka ba, a zai yi mu'amala da su mu'amala irin ta wanda ya manta da wanda yake mu'amala da shi. Ya Allah ka tsare mu. Ya ku bayin Allah, wannan ayar idan akwai abin da take karantarwa shine wajabcin riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku ahlus sunna, ku riƙe ta gamgam. Ba a riƙe sunna da wasa, ba a riƙe sunna da tsoro, ba a riƙe sunna da faduwar gaba. Kama sunna ka riƙe gamgam, ko sunna ko kafar katako. Ba ja da baya wajen riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Allah madaukin sarki ne ya ba da umarni, ya ce duk abin da manzon nan ya zo da shi to ku riƙe shi gamgam, abin da kuma ya hana ku to ku tabbatar da cewa kun hannu daga gare shi. Allah madaukin sarki ya ce lallai a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ya kamata ku koyi da shi. Kenan abin da ake so wajen ahlus sunna Shine koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In zai ci abinci, ya Annabi ya ci abinci. In zai sha ruwa, ya Annabi ya sha ruwa. In zai kwanta, ya Annabi ya kwanta. In zai tashi, ya Annabi ya tashi. In zai yi alwala, ya Annabi ya alwala. In zai yi sallah, ya Annabi ya yi sallah. In zai sa riga, ya Annabi ya sa riga. Idan zai tashi, ya Annabi ya tashi. In zai yi tafiya, ya Annabi ya yi tafiya. Idan zai yi sallah, ya Annabi ya yi sallah. Ya yi ruku'u, ya yi tsayuwa, ya yi sujada. Ya manzan Allah ya yi aure, ya Annabi ya yi suna. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyanci 'ya'yansa. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa. Komai nashi ana so ya koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin ne ake kiran shi Ahlus sunna. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ingantacce, hadisin Irbad ibn Sariya, ya ba mu labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya mana wa'azi, wa'azin da ya girgiza zukata, wa'azin da ya firgita zukata, wa'azin da ya sa idanu suka zubar da hawaye. Annabi ya yi wa sahabbai wa'azi, aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, masallaci kowa kuka yake yi, masallaci ya ɗauki gunji na kukan sahabbai saboda wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Hankalin sahabbai ya tashi, zuciyarsu ta tsorita, suna kuka, suka ce ya Rasulallah, wani irin wa'azi ne wannan? Sai ka ce wa'azin mai ban kwana da duniya. Ya manzon Allah, kamar zaka bar mu ka koma zuwa ga Ubangijinka. Wace wasiya za ka yi mana ya Rasulallah? Malamai suka ce wannan hadisin yana nuna yadda imani ya zauna a cikin zukatan sahabbai. Annabi ya musu wa'azi, suka fashe da kuka, zukatansu suka tsorita. Alama ce ta imani. Shine matsalar da al'umma ta shiga a ƙarshen zamani, bala'in bushewar zukata da ƙeƙashewar zukata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, ka karanta min Alƙur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya zan karanta maka Ƙur'ani bayan kai aka saukar Ƙur'anin? Manzon Allah ya ce, ina so in ji Alƙur'ani mai girma daga wani na. Abdullahi dan Mas'ud ya fara karatu daga farkon suratul Nisa har sai da ya je kan wata aya inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ya lamarin yake ya Rasulullah, idan kiyama ta tsaya, kowace al'umma muka zo da annabinta dan ya ba da shaida a kanta, kai ma muka zo da kai dan ka ba da shaida akan wannan al'ummar. Manzon Allah sai ga kaman kiyaman ma ta tsaya, ga mu nan an zo da mu an ce ya ba da shaida akan mu. Manzon Allah ya fashe da kuka, ya taba Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya ishe ka haka. Abdullahi dan Mas'ud ya wayo ya ce sai na ga idanun manzon Allah suna kwararar da hawaye saboda imani da ke zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ƙarshen zamani saboda bushewar zukata za a karanta musu ayar da tafi zafi, tafi tsoritarwa fiye da ayar da aka karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye, amma idanunsu a bushe saboda ƙeƙashewar zukata. Allah ka sanya mana zukatanmu. Za a karanta musu alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabsus wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush. Ana karanta ayar kamar kiyama ta tsaya, ga kaburbura suna fitowa. Za a karanta musu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Girgiza da za a yi ta ranar tashin alkiyama lamari ne mai girma, in ji Allah. A wannan rana ya za a ga mutane? Allah maɗaukin sarki ya ce a wannan rana mace mai ciki ko sabon ciki ne, saboda bala'i da firgici ba ta san sanda za ta yi naƙuda ta haifi yaron ba. Mace mai shayarwa, ba a kiran mace murdi'a a larabci sai idan tana rungume da jaririn, ta ba jaririn nono yana sha, no kan nonon tana cikin bakin jaririn, jaririn yana shan madarar da ke ciki, a lokacin ne ake ce mata murdi'a. Irin wannan matar da take rungume da ɗanta, ta ba shi nono yana sha, saboda tsoro za ta fincike yaron ta jifa da shi. Ba wai yana kwance kan gado ne ta manta da shi ta gudu ba, wannan ƙaramin rikici ne. Tana rungume da shi, ta ba shi nono yana sha, za ta balle shi da jefar da shi ta kama gudu a wannan lokaci. Allah ya ce wata ran nasa sukara, za ga mutane ana tangadi, kai ka ɗauka giya suka sha.
Allah ya ce wa mahum bisukara, ba giya suka sha ba, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce kawai ta tsanani. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar a gaban sahabbai a masallaci akan mimbari, sahabbai suka rinka yin kuka, kai ka ɗauka masallaci zai fashe saboda kuka da gunjin sahabbai. Da manzon Allah ya ga kukan yayi tsanani, falamma shtadda bukauhu, yayin da manzon Allah ya ga kukan su yayi tsanani, sai ya musu tambaya ce atadaruna ayyu yawmin haza, kun san wace rana ce wannan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Manzon Allah ya ce wannan ranar rana ce wacce Allah zai magana da annabi Adam, ya ce ya Adam, annabi Adam ya ansa ya ce labbaika wa sa'adai. Allah ya ce a tada yan wuta su wuce wuta, yan aljanna su wuce wuta. Ya za a tada yan wuta da yan aljanna? Allah ya ce kowane mutum 1000 a ɗau ƙwara ɗaya tallin tal a kai aljanna, 999 a yi jahannama da su, sai mutanen duniya sun ƙare. A duk mutum 1000 mutum ɗaya ne zai tafi aljanna. Sahabbai da suka ji wannan magana suka ƙara firgita, kukansu ya ƙara tsanani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata magana mai sanyaya zuciya, ya kalli sahabbai ya ce abshiru, ku yi murna, fa inni la'arju an takunu rubu'a ahlil janna yawmal qiyama. Yace ku yi murna, ina sa rai ranar tashin alkiyama in an kasa yan aljanna kashi huɗu, kashi ɗaya duka al'ummata ne. Sahabbai suka kabbar a masallaci suka ce Allahu akbar. Manzo Allah ya ce abshiru fa inni la'arju an takunu thuluth ahli janna. Ku yi murna, ina fatan za ku zama 1/3 na 'yan aljanna. Sahabbai suka kabbara. Annabi ya ce kai ku murna, wa inni la'arju an takunu nisfa ahli janna. Ya ce ina fata duk waɗanda za su shiga aljanna ran tashin alkiyama in aka raba su rabi, rabi al'ummata ne, rabin su aka raba wa sauran al'ummar annabawa gaba ɗayansu. Wannan shi ya sanya zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka ce ya manzon Allah, kaman kana mana ban kwana ka mana wasiya, sai ya ce usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, daraja ta kololuwa kenan. Inna akramakum indallahi atqakum. In alahira kake neman daraja, Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, masu takawa suke sama da kowa a ran tashin alkiyama. In kana neman tsari daga shedan, riƙe a takawa. In kana son neman tsari daga shiga wutar jahannama, riƙe takawa. In kana neman tsallaka siradi, riƙe takawa. In kana son shiga aljanna a lahira, riƙe takawa. Yace usikum bi taqwallahi azza wajal. Yace wa sam wa ta'a. Sannan biyayya ga shugabanni, ta waye wa shugabanni ba aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Ahlus sunna wal jama'a ba sa yi wa shugabanni tawaye sai an buɗe ƙofar kafirci an ce ku shiga cikin kafirci a lokacin da suke yin tawaye. Amma matuƙar ba su ga kafirci karara ba, to suna biyayya ga dukkan umarnin da shugabanni suka ba su. Annabi ya ce wa in ta'ammara alaikum abdu, da bawa zai shugabance ku da tsiya tsiya ma ba ku son shi kuke yi ba, ku yi haƙuri ku yi masa biyayya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce fa innahu man ya'ish minkum, wanda ya samu tsawon kwana a cikin ku zai ga saɓani da yawa. Allahu akbar. Ina ma a ce sahabbai sun kawo wannan lokaci su ga saɓani, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, wannan ya ce dogo, wannan ya ce gajere, wannan ya ce rana, wannan ya ce dare. Annabi ya ce wannan sabanin da ake faruwa, wanda ya tsawon rayuwa sai ya gani. Ya Rasulallah, mu shaida ne, mun gani da idanunmu ya Rasulallah. Kama an tambayi manzon Allah, to in mun ga wannan lokaci mai za ku yi? Annabi ya ce mafita guda ɗaya ce, fa alaikum bi sunnati, ku kama sunna ta gamgam ku riƙe, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar kalifofi na shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wannan ittifaki ne na malaman Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya ce maka wayannan mutanen banza ne, to shine mutumin banza. Wanda ya ce maka yan wuta ne, shine dan wuta. Wanda ya ce maka wayannan kafirai ne, shine kafiri original, not photostat copy. Annabi ya ce addu alaiha bin nawajiz, sunna ba da hannu ake riƙewa ba, in wani fisga da ƙarfi sai ya ƙwace maka. A'a, annabi ya ce ka cije da haƙori, haƙoran ma ba na gaba wayannan incisors ba su ba, ba masu bi masu na figan nama da ake cewa anyab canals ba su ba. Da me za ka riƙe da taɓare wa'annan na gefe sun fi ƙwari, molars and premolars, da su za ka cije sunna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za a balle sai dai a balle da haƙoranka. Addu alaiha bin nawajis. Annabi ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, duk wani abin da aka kirkiro shi daga baya, bayan wannan al'umma mai daraja ta riga ta wuce, Aka samu wani ɗan karambani da gigiwa ya ce shi ma ga wani abu ya gano, in an yi za a samu lada. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su san da shi ba, tabi'u tabi'ina ba su san da shi ba. Wani ɗan amore daga baya ya ce shi kwakwalwarsa ta fi ta annabi caji, yanzu ya gano abin da za a tafi aljanna wanda annabi bai san da shi ba, bai yi shi ba. To kashe dinku da wannan. Ya ku Ahlus sunna, duk wanda ya ce ga abu ku yi za a ba ku lada, tambaya uku za ku mashi. Tambaya ta farko, annabi ya yi? Eh, annabi ya yi. Ina hadisin? Ga hadisi a Buhari. Sai mu runguma mu je zuwa yaƙin ruwa ya ci sakaina. Annabi bai yi ba, to ko annabi bai yi ba ba matsala. Ya ce a yi? Eh, ya ce a yi. Ina hadisin? Ga hadisi a Muslim, mun samu aiki. Annabi bai ce a yi ba, bai yi ba, duk da har yanzu ba a zo matsala ba, ba mu zo inda za mu yi faɗa da kai ba. An yi a gaban annabi bai yi ba, domin annabi baya ganin kuskure ya shiru. In an yi abu a gabansa bai yi faɗa ba, bai ce kuskure ba ne, to wannan ya zama sunna ta qaririya, silent approval of the Holy Prophet, may the peace and blessings of Allah be upon him. Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi a gaban shi ba, sai mu tambaye ka mu ce to wai dakata, annabi ya san da wannan abu? Eh, ya san da shi, amma ko bai karantar da sahabbai bai ɓoye ilimi. Wannan zai iya kai ka zuwa ga kafirci. Annabi bai san da shi ba, kenan kafi annabi ilimi. Kai yanzu ka gano abin da annabi bai gano ba. To je kai kayanka kai kadai, ba da mu ba, gada a makabarta. Allah ka tsare mu. Shi yasa ya ce musu, wato ku riƙe sunnata, ku nisanci dukkan wani abin da aka kirkiro. Sai manzon Allah ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a. Duk abin da aka kirkiro bid'a ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu bid'atin dalala. Dukkan bid'a kuma bata ce, inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tsare mu daga bin bid'a. Allah ka taimake mu akan riƙe sunna. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'aka a'da'a din al-islam mashriqai dunya ila al-maghribayn aina ma kanu. Allahumma arzuqna at-tamassuk bis sunnah. Allahumma arzuqna at-tamassuk bis sunnah. Allahumma ghfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ghfir lahum warhamhum وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وغفر لنا اللهم وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. يا الله يا رحمن، يا الله يا منان، يا خالق الإنسان، يا فاطر الأكوان، يا منزل القرآن، جئناك فارحمنا ما غيرك الرحمن. يا الله يا غفار، يا الله يا قهار، يا منزل الأمطار، يا منبت الأشجار، يا قابل الآذار، جئناك فاغفر لنا ما غيرك الغفار. يا الله يا أحد، يا واحد صمد، يا فرد أحد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ويا من رفع السماء بلا أمد، ويا من بسط الأرض ومهد، ويا من قسم الأرزاق ولم ينس أحد، ويا من احتجب بحجاب جلاله فلا يراه أحد، فاغفر لنا ما قدمنا وما أكرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكلنا ومعنا ولا تكن علينا، واجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، ومسينا مساء الآمنين، وصبحنا صباح الصالحين، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالأهود، إنك رحيم ودود تفعل ما تريد. اللهم اجعل بلادنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا غانا آمنة مطمئنة.
Wa sa'ir biladil muslimin. Ya Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa a hadisi ingantacce daga Sayyidina Usman dan Affan, ya ce man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci dan neman yardar Allah, to Allah ya gina masa gida a aljanna. Ya Allah, wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka gina masa gida a aljanna. Ya Allah, wannan alkawari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka ji ta hanyar Usman dan Affan, sahabi yardajje surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka tabbatar da shi ga wanda ya gina wannan masallaci, da sauran musulmai da suke gina mana masallatai, da maluma da suke raya na mana masallatai, da bayin Allah da suke zuwa wa'annan masallatai suna sallah, da bayin Allah da ke tsaftacewa suna lura mana da wa'annan masallatai. Ya Allah, gaba ɗaya muka gina mana gida aljanna ran tashin alkiyama. Ya Allah, duk alherin da muka roƙa Allah ka ba mu, alherin da ba mu tuna mun roƙa ba ma ya Allah kar ka haramta mana. Duk sharrin da muka nemi tsari da shi Allah ka tsare mu. Ya Allah, sharrin da ba mu tuna ba mun nemi tsari da shi, Allah kar ka bari wannan sharri ya riske mu. Ikhwatal iman, inna Allah ya'murukum bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikati, faqala jallat qudratu, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum wa sallu salatal muwaddi'i yarhamukumur Rahman.